Me jawo mai wannan? Saboda cin riba. Allah ya kare mu. Allah ya ce zalika, abin da ya jawo musu wannan sakamako sun ka tashi akan wannan halin, bi annahum qalu, saboda sun ce innamal bai'u, ai misalin saye da sayarwa, mithlu riba, ai kamar misalin riba ne. Ku diba hadarin su na biyu, inda ma cewa sun kai innar riba mithlul bai', da hai a ce laihin su bai ta kara karya ba, mun fahimta. Amma da sun ce innamal bai'u mithlur riba, kenan a wurin su har riba ta hi ita ce ta hi zama wajibi, ita ce ta hi kasancewa abin mu'amala fiye da kasuwanci, saboda sun ce innamal bai'u mislur riba, ai saye da sayarwa kamar riba ne. Shi ko daman duk abin da yanzu an kamanta ka da wani, daman an sai ya hika. Yanzu misali an ka ce ayo an fulkin ga haske kamar rana, ai ko kaga rana ta hishi haske, ko ba haka ba? Duk abin da an kamanta shi da wani, to wancan da an kamanta shi ya hi. Yanzu misali an ce wani kyauta kamar teku, ai teku ta hishi kyauta, ko ba haka ba? Wani kyauta kamar iska, iska ya hishi kyauta. To misali sun ce ai inna malbai'u mislur riba, saye da sayarwa kamar riba ne, kenan mihi riba ta hi gare su. Yalla mun fahimta. To shine laihin su mafi girma kenan. Inda ma cewa sun ka ai ita riba kamar saye da sayarwa ne, kenan sai ya zan saye da sayarwa ya yi asali, ita riba ne bana ta soko kai. To amma sun ce ai saye da sayarwa kamar riba ne, kenan gare su kamar riba ta yi saye da sayarwa. Yalla mun fahimta. To saboda wannan shi ƙarin laihinsu kuma da musibar za su tsayawa ini na alƙiyama. Sai Allah ya ƙaryata wannan zancen nasu. Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a, kaga saye da sayarwa shi kam Allah ya halitta shi. Allah ya halitta miki ki so kaya ki sayar don ki samu riba. Wa harramar riba, amma Allah ya haramta riba. Allah ya haramta riba. Allah ya ce faman ja'ahu mau'izatun, duk wanda wa'azi ya zo mai min rabbihi daga ubangijinsa, fantaha, sai ya hanu ya bar cin riba. Allah ya ce falahu ma salafa, duk abin da ya gabata na laihin da ya tayi da dukiyar da ya samu ta riba da wannan nashi ne, abin da ya gabata bai komi tun da yanzu ya tuba. Wa amruhu ila Allah, al'amarin shi yana ga Allah. Allah ya ce wa man ada, amma wanda ya koma, ya ji an karanta da shi hadari, ta ji an karanta da ita hadari, sai ta koma mu'amala da riba. Allah ya ce fa ulaika ashabun nar, to wannan su ne ‘yan huta, hum fiha khalidun, za su dawoma cikin wannan huta. Allah ya ce yamhaqullahu riba, Allah yana zara albarkar riba. Duk yadda an tara dukiya inda ta riba ce, yamhaqullahu riba, Allah yana shahi albarkatan, ba za ta yi albarka, dukiya ba za ta yi albarka ba. Duk dukiyar da an ka hada ta da kuɗin riba, Allah yana shahi albarka da wannan dukiya. Wa yurbi sadaqat, amma sadakokin da kuke yi Allah yana haɓakar da su. Ai kun gani, mun gani tun daga ayar farko, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasal habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Dala guda Allah basuwa, Allah ya ce wannan dala guda Allah zai linka ya ta zan 10, daga 10 Allah ya ta zan 700, daga 700 Allah shi linka ya ta linki ba linki. Kaga wa yurbi sadaqat kenan, sadakokin da kuke yi Allah na haɓakar da su. Amma riba ko Allah na sha albarka akan dukiyar da an kai mu'amala ita da riba. Allah ya ce wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim, Allah baya son dukkanin wani kahiri mai aikata zunubi. Kaga sai Allah ya siffanta masu cin riba da irin wannan siffofi. Allah ya kare mu. Na'am.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة.
Na'am.
وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce innal ladhina amanu, lalle wanda sun kai imani, wa amilu salihat, sun ka aikata aiki na ƙwarai, wa aqamu salata, sun ka tsayar da sallah, wa atawu zakata, sun ka ba da abin nan zakar dukiyoyinsu. Allah ya ce lahum ajruhum inda rabbihim, suna da sakamakon su a wurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro tattare da su, wala hum yahzanun, kun babu bakin ciki tattare da su. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya kuma mu ne masu imani. Allah ya kiraye mu da sunan imani. Ga aikin da Allah zai aza muku, ga dokar da Allah zai karantar da ku. Saboda duk in ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, to Allah bai kira mummune akan banza. Ko ya zan aiki ne zai ba su, ko ya zan zai hane su ne da wani abu. Amma Allah bai kira mummune akan banza. In ka ya kire su, to akwai aikin da zai ba su. In ka ya kire su, akwai aikin da zai ba su. Ba zai bar su haka nan ba. Nan ma Allah zai ba mummune aiki. Yace ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa dharu ma baqiya minar riba, ku bar abin da ya raguwa na riba. Misali, da kuna mu'amala da riba, yanzu sai an ka karantar da ku, to Allah ya ce ku bar abin da ya raguwa na riba. Riba ku barta. Duk abin da ko da da mutum na mu'amala da riba, yanzu ga abin da ya raguwa, an ce maka riba haram ce, an ce miki riba haram ce, sai ce to ai ni ko yanzu kuɗina suna can ma'ajiya, wadda kuma sai an mukomin tare da riba. To da kin ta amsa kuɗinki ko ka ta amsa kuɗinka, duk abin da ya ragowa na riba ka bar shi. Misali, ko da an ce ma ga ƙari, Alhaji, ga ƙarin kuɗinka, ko hajiya, ga ƙarin kuɗinki, ai kuɗinki sun haɓaka, saboda ko ne miliyan ya aifi shi ka 100, ka samu riba. A'a, Allah ce ka baro. Falakum ru'usu amwalikum, kanun dukiyoyinku naku ne, kuna da su, ku amso abinku. Mun fahimta ko? Dan an ce kuma ka baro su can, kaga an zalunce ka. In kuma ka karbo haɗo, ka yi zalunci. Shi yasa Allah ya ce la tazlimuna, ku kar ku yi zalunci. Dan ka amso abin da ba naka ba, zalunci ba ne? Zalunci ne. To la tazlimuna, kar ku yi zalunci, wala tuzlamun, kuma ku kar a zalunce ku. Ma'ana ka amso abinka daidai wa daida, kar ka nemo ƙari, kuma kar a ce za a rage ma abinka. Yalla mun fahimci ayar. Sai Allah ya ce mi wa in kana zu usra, amma wanda kuke biya iya kasance yana cikin tsanani, wanda kuke biya su bashi in suna cikin tsanani, in ji Allah, to ya kamata ku yi ya kuma wadata. Allah ya ce fa naziratun, a saurara musu, a shinkirta musu, ila mai saratin, kakin lokacin za su samu sauƙi. Wallahi duk wanda ya sauƙaƙa ma wanda a cikin tsanani, to Allah zai sauƙaƙa mishi. Wallahi ƙarshe wannan aya da za mu ɗauko Ibn Kathir mu karanta hadisan da a cikin ayar da bayanansu, wallahi awa guda ba za ta ishe mu ba, saboda akwai hadisai da yawa masu karantar da mu falala ta ka jinkirta mu wanda a cikin tsanani, nake jinkirta mu wanda a cikin tsanani. Kiyaye yar uwarki, lokaci yayi na ta baki kuɗinki, sai ta ce miki wallahi wancan kuɗin ba su samu ba, ta ce ki yi min hankuri har wani sati. To kin ga rangwamen da kin kamata har wani sati, Annabi ya ce duk ini Allah zai baki saraka kamar ki kyauta ne da irin kuɗin da kike biyarta. Duk jinki daga da kin kamata, duk ini sai Allah baki lada kamar ki saraka ne da irin kuɗin da kike biyarta. To in kuma ta ƙara zawwa ta ce kuɗin ba su samu, kin ka jinkirta, to har yau kuma haka na samu lada. To ashe rangwamta mu wanda a cikin tsanani akwai falala. Mun fahimta ko? Akwai mutumin da Annabi ya ce alƙiyama, Allah ya tsayar da alƙiyama, ashe bai taɓa aiki alkhairi ba, shi ba musulmi ba ne, bai taɓa aikata aiki na alkhairi ba, illa ɗan kasuwa ne. In lokacin amsa bashi yayi, sai ya ce ma yaran shi ku ku amso bashi wurin suwana da suwana, lokaci yayi. Amma wanda a cikin tsanani, ku rangwamta mishi, ku bar shi har ya samu sauƙi. Wanda ma ya ce baya da ku bar shi, ku yahe mai, yadda shi ma son shi ke Allah shi yahe mishi, saboda shi Allah ko kahiri ya sa Allah ai. Mun fahimta ko? To Annabi ya ce da Allah ya karɓi rayuwa ta, an ce ka tuna me ka taɓa aikatawa na alkhairi.
Ya ce bai sa abin da ya aikata ba. An ka ce ka tuna dai. Sai karo na uku ya ce to shi dai duniya ɗan kasuwa ne, Allah ba shi kuɗi, yana kasuwanci, amma ga abin da ɗabi'a ta yi. To sai Allah, mala'iku su shi Allah da kaina ya ce ni ne ya cancanta da wannan ɗabi'a ba kai ba, da haka ta na rangwamta ma ta shiga aljanna. Saboda rangwame, rangwame yana da alkhairi. Allah ba mu iko rangwamtawa. To shine Allah ya ce wa in kana zu usratin, iya kasance yana cikin tsanani, fa nadhiratun ila maisara. Allah ya ce ko sauƙaƙa mai zuwa ga lokacin da zai samu sauƙi. Wa an tasaddaqu, Allah ya ce kai da za ku yi sadaka ku yahe, khairul lakum, yahe alheri gare ku. Dan Allah in kinka ba yar uwar ramce, sai annabi ya ce miki yanzu ba ta ce miki sati guda ba, duk ini za ki samu lada, duk ini za ki samu lada kamar bashin ga da kinka bata. Yanzu kuma ga sati yayi, ta baki kuɗi, ta ce babu kuɗi wallahi, wancan ki jinkirta mi har wani sati. To yanzu maimakon lada guda da Allah zai baki kamar ki sarka da irin wancan abu, yanzu linka yawa bi Allah zai miki saboda rangwamen da kin kai. To ina da ki yahi mata? Dan gashi Allah ya ce wa anta saddaqu khairul lakum, kai da za ku yahi, Allah ya ce yahi alkhairi gare ku. Amma in kuntum ta'lamu, inda kun san ladar da za ku samu ga Allah, falala da za ku samu ga Allah, in kana biyan mutum ka yahi mai, da yahi alkhairi gare ka. Allah ka ba mu iko yahi mai yan uwanmu. Na'am, sai ce
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wattaqu yawman, ku tsoraci ini. Wani ini? Allah ya ce turja'una fihi ila Allah, wanda za a mayar da ku cikin wannan ini zuwa ga Allah. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi kun ga wannan aya, Allah ba aya wasa bace. Kun ga wannan aya, ayar da ya kamata musulmi ya zubda ido, ya zubda hawaye ne yana kuka dan abin da take karantarwa. Wai ka ji tsoro, ki ji tsoro a ranar da za a cewa ga kin mutu da gidanku ko da gidanki ko da likita da mark a ɗauke ki, ba hau gida za a yi wa da ke ba, za a tsaye da ke ne tul sai cikin kabari. To wallahi wannan rana Allah ce mu tsorace ta, saboda da kin zo an saya ki kabari, abin da kika aikata na zaki gani, abin da kinka aikata shine zaki gani. Shekarar ki nawa duniya, aikin alkhairi nawa kinka kulla, sharri nawa kinka kulla, abin da dai mutum ya aikata shine zai gani. To babu ini kuma wanda ya ƙone ini tashin hankali kamar wannan ini. Wallahi babu inin da ya kowane ini tashin hankali kamar inin da mutum ya mutu an kame sai wurin Allah. To shi yasa Allah ce mu tsoraci wannan ini, mu tsorace shi. Wallahi ba ini wasa ba ne, ba ini wasa ba ne. Amma wallahi duk musulmi mai imani, duk musulma mai imani, babu ranar da ta jin daɗi ga duniya da ta zamna, babu wata rana wadda ta taɓa jin daɗi kamar ranar za ta koma ga Allah. Kin ga ranar da kin ka mutu, an kai miki wanka, an saya ki likafani, an kai miki sallah, an ka kai ki cikin kabarinki, babu ranar ta wannan falala gare ki. Duk shigo ki duniya ba ki taɓa samun ini ba, rana ta farar rai wadda kin ka ji daɗi kamar wannan ini, saboda kin bi Allah, kin gyara haɗo ki da Allah, shi yasa wannan ini sai kin ka ji daɗi. Amma wallahi duk wanda bai gyara da Allah ba, ko duk wanda ya bi abin da yake so, duk wanda ta bi abin da take so, wallahi za ta yi nadama haɗuwarta da Allah. To shine Allah ce mu tsoraci wannan ini, inin da za a yi ma mutu wanka. Ka diba gidanka dai, ki diba gidanki, ga ɗiyanka, ga ɗiyanki, ga dangi, duka a ɗauke ki fa, sai a kai ki can cikin daji a yi rami a binne ki. Dan Allah in mutum bai aikata maka ne alkhairi ba, me yake zaton zai haɗuwa da shi? To ashe ini ne wanda ya kamata mu ji tsoro. To kuma ya za a gane kina jin tsoron wannan ini? Shine ki gyara haɗuwa ki da Allah. Duk mai jin tsoron wannan ini, alama yana jin tsoron wannan ini shine ya gyara haɗuwa ta da Allah. Shi yasa mu ji tsoron Allah. Kowace ta sa abin da take aikata, inna alkhairi na inna sharri. Tunda haka ne, Allah kan wannan iskan duniya ya ruɗe ki, hakki ta biya abin da zuciyarki ke reɗa miki, ta jawo miki hushin Allah.
Wallahi kullum ki riƙa bibiyan mi Allah ya ci. Abin nan ko baki jin daɗi ne, ki aikata shi ne alkhairi gare ki. Amma wallahi duk abin da kike aikatawa kina biye son ranki, duk inda kike jin daɗin sa, wallahi zai zanna dama gare ki. Ashe mu tsoraci wannan ini. Shi yasa ita wannan aya ita ce aya ta ƙarshe wadda ta sauka cikin Alƙur'ani. Daga wannan aya Allah bai taɓa saukan ma annabi wata aya ba. Yana kun sa al-yawma akmaltu lakum dinakum, ita ko ita ce ayar da ta ƙarshe wadda bayanta ba a taɓa saukar da wani hukunci ba na aiko kar a yi. To bayanta sai Allah ya saukan ma annabi wannan aya, wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah. Bayan sauka wannan aya, annabi wata sati guda na ya Allah ya karɓi rayuwarsa. Yanda an ka buɗe da tauhidi, sai an ka liƙe da tauhidi. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku tsoraci ini wanda za a mayar da ku cikin sa zuwa ga Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin, sannan za a cike ma kowace rai ma kasabat, abin da ta aikata, wa hum la yuzlamun, su bayu ba za a zalunce su ba, in ji Allah. Ya Allah, ka ba mu ikon aiki wanda za mu haɗuwa da kai cikin aminci, cikin nishaɗi. Ya Allah, ka ba mu ikon aikata mu kawunan mu ayyuka na alkhairi. Wallahi ya ku ƴan uwa, alƙiyama tana son shiri. Wallahi mutuwan nan da kuke gani ana ta yi, Allah wata ran sai ki ji ta an ce wance babu ta. Ana ba kina ji ana faɗi wance ta rasu ba, wane ya rasu, wata ran kita za a cewa ai ga ki, sai dai a ba da labarin ki. To lallai mu tsoraci wannan ini. Allah ba mu ikon gyarawa, Allah ba mu ikon gyarawa. Awar da ya kamata mu yi ta riga ta yi. Abin da makaranta daidai, Allah ba mu lada. Kuskure, Allah ya gafarta mu ya ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, bayan ka masu bar addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, da mu da su, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.